بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, garin Dawakin Tofa, a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ɗin ko a jihar Kano, Nigeria, don taya 'yan uwanmu murna na samun ƙaruwar aure da ango da amarya a wannan lokaci mai albarka. Muna musu addu'a, muna sa musu albarka, muna yi musu addu'a irin ta Annabi: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Muna fatan Allah Ubangiji ya sanya albarka a wannan aure, ya ba su lafiya da zaman lafiya, sannan kuma ya ba su zuri'a tayyiba ta gari, a ba su 'ya'yan alheri waɗanda al'ummar musulmi za su yi alfahari da su. Kamar yadda malam ya gabatar, babban abin da ya kawo nan shine zumunci. Zumunci ne ya kawo don a mu yi fatan alkhairi da addu'a ga 'yan uwanmu da suka samu wannan karuwa ta aure. Ina so ne amfani da wannan dama don yi mana nasihu kamar haka. Na farko dai, amfanin aure ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Na farko, aure ibada ne, ibada ne. Duk abin da aka ce ibada ne, to ana samun lada da shi kenan. Duk wanda ya aure zai samu lada. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya aure a cikin ku, a faqad istakmala nisfa, wato hakika ya cika rabin addininsa. Falyattaqillaha fi shatr al-baqi, sai ji tsoron Allah a sauran rabin. Kamar aure rabin addini ne, aure rabi ne na addini. Duk matar da take da aure, to kamar ta ci rabin addini. Namijin da yake da aure kamar ya ci rabin addini, to sai ya ji tsoron Allah dangane da sauran rabin kuma. Sannan umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah faɗa cikin Suratul Rum: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana cikin ayoyi na Ubangiji Tabaraka wa ta'ala ya sanya muku soyayya da ƙauna a tsakaninku. Namiji ya so mace, mace ta so namiji, a haɗa aure tsakaninsu, kuma ya sanya tausayi a cikin aure ko tsakanin ma'aurata. Lalle waɗannan ayoyi ne ga mutane masu tunani. Allah ya faɗa ya ce: fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ku aura abin da ya muku daɗi na mata biyu ko uku ko huɗu. Ka fara da biyu, a ƙara ta uku, a ƙara ta huɗu. Daga ta huɗu kuma shikenan, inda umarni ne na Allah ga mutumin da yake musulmi ba annabi ba, to iya mata huɗu aka ba shi dama. Kenan bai kamata mu tsallaka wannan doka ba, ko mazanmu ko matanmu. Kun ga wannan umarni ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar. Sannan Allah ya ba da labari a cikin Alkurani cewa ba mu turo wasu manzanni kafin kai ba face suna yin aure, suna kuma da zuri'a, suna aure suna da zuri'a. Ma'ana annabawa ma suna yin aure, manzannin Allah suna yin aure, kuma suna hayayyafa. Kenan duk wanda ya aure ya yi koyi ne da annabawa, ya yi koyi ne da manzanni. Ya kamata a yaba masa, ya kamata a taya shi murna. Abu na gaba na uku, dukkanmu musulmi da kuka ganmu mun samo asali ne ta hanyar aure. Duk inda mutum ya kai ya kawo, to ta hanyar aure aka same shi. Ashe aure yana da muhimmanci. Sai dai wanda yake aka yi lalata, aka yi zina, aka je aka samu da shi, shi ko wannan bai da daraja a cikin mutane dama, duk da ba laifinsa ba ne ba, amma dai a al'adance sai ka ga mutumin da aka ce ba shi da uba, ba a san ubansa ba, sai ka ga kamar ba shi da kima a idan mutane. Duk da na faɗa cewa ba laifinsa ba ne, don kawai zuwa ya tarar da kansa haka. To ashe wannan yana nuna mana kima ta aure da darajar aure. Yanzu duk mutum inda ya kai da matsayi, ko dukiya, ko sarauta, ko ɗaukaka, ko matsayi aikin gwamnati, ana ba da labari da an ce bayi da mata, sai ka ji an ce kash, akwai damuwa, ai ka gama duk abin da yake da shi ma bai da mata. Ana cewa baka da mata, an zabtare darajarka, an zabtare kimarka. Kuma mutane ma ba su fiya tunanin cewa akwai larura ko buƙata ko wani yanayi ya sa ba ta yi auren ba ko bai yi auren ba, wanda akwai uzurori da sukan iya hana mutum aure. Wani bai da lafiya ne, to kaga wannan yana da uzuri. Kamar yadda an samu malamai da yawa wasu ba su da aure, Ibn Taymiyya ba a samu labarin aurensa ba, Imamul Bukhari shi ma haka, da sauran malamai. To amma dukansu gaba ɗaya in ka duba tarihin suna da uzurori da suka dogara da shi, sun yi babi babi ma na muhimmancin aure a cikin littattafansu, amma wani uzuri na rayuwa ya hana su yi aure. Mace kakan iya ganta ta kai shekarun aure amma ba ta yi ba, kar a zage ta a ce yar kaza ne, yar kaza ce. A'a, a kyautata mata zato, watakila akwai larura ne. Na ga wata baiwar Allah, na ce yaya baki aure ba? Ta yi shiru. Me yasa baki aure ba? Na ce to za a haɗa ki da wanda zai aure ki. Sai ta ce malam ina da magana. Me magana ki? Sai ta ce malam ba ni da lafiya ne. Amma in ka ganta masha Allah, kuma ana ta zuwa a neme ta a auren amma bai zai yi ba. Me ya same ki? Tana da wannan ciwon na zamani. Ta je ta auri wani miji, ba a yi kwakwaran bincike ba, shi bai da lafiya. Da aka yi je sa mata wannan cuta, ya mutu ya batta, ita ma tana jira. Yanzu ba za ki aure ba? Ta ce ba zai yi ne aure ba. Na ce lalle bai halatta ki aure ba, ki je ki sawa mai lafiya ciwo ba daɗi, kamar yadda wani ya yaudare ke sa miki ciwo ya cutar da ke. Wasu kuma mijin ne ba a samu ba, lokacin ya yi ko ba a samu mijin ba. Wasu kuma matan ne ba a samu ba, yana da wani buri na musamman da irin nau'in matar da yake so, amma Allah bai bashi ba. Da haka akwai uzurori da kan hana mutum ya yi aure. Na yi wannan bayani ne a matsayin shimfiɗa saboda kada a zargi wani idan an ga bai aure ba. Yana daga cikin muhimmancin aure, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi aure.
Kuma ya yabi aure, kuma har ma matansa sun kai 10, ba ma ƙwaya ɗaya ba, ba ƙwaya biyu ba, ba ƙwaya uku ba, ba mata huɗu ba, ba mata biyar ba, ba mata shida ba, matan annabi sun kai 10. Kaga in wannan yana nuna wani abu, yana nuna mana me muhimmancin aure, kuma da muhimmancin wanda Allah ya bashi dama ya samu iko, idan ya auri ɗaya to ya daɗa ƙarawa. Amarya, Allah ba da haƙuri. Yawwa, don wannan karatun na san a nan zaki bar min shi, ba za ki ɗauke shi ba, amma dai Allah ne ya faɗa: fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Sannan akwai ɗaukan wato nauyi da kulawa. Duk wanda ya aure to duk ruwansa da ya ciyar da wani ai, ko bai ba wa kowa komai ba, ya ciyar da matarsa. Kuma annabi ya faɗa, duk abin da matarka ta ci a gidanka kana lada. Hatta luqma taj'aluha fi imra'atik laka sadaqa. Loma, luqma da larabci, ba washe ya ce loma, lomar da zaka sa a bakin matarka, abin da ake nufi abincin da zaka ciyar da iyalinka. Duk wanda ya aure ya kawo abinci a gidansa matarsa ta ci, yana da lada. Kenan in kun lura, masu aure sun fi marasa aure samun lada. Abokinka wanda yake da mata yake kai abinci gida ya fi ka samun lada. An kai wasa sai ya riga ka shiga aljanna, in dai ana lissafa lada ne. Haka kuma matar da ta yi aure take hidimar miji ba daidai take da bazawara ko budurwar da take zaune a gida ba ta hidimar miji ba. Yanzu amaryar da ta yi aure, darajarta ta karu a wajen Allah, darajarta ta karu a wajen mutanen da suke rayuwa da su, a wajen iyayenta, babban daraja kuma a wajen mijinta, dan shi kan bai da lambuwan ɗinsa a duniya in ba ita ba. To kun ga ashe a cikin aure akwai fawaid. Imamul Ghazali, Allah ya masa rahama, ya ce a cikin aure akwai samun 'ya'ya. Ta dalilin aure ake samun 'ya'ya. Ɗa alheri ne, ɗa albarka ne, ɗa rufin asiri ne. Ko ɗa bai maka komai ba a duniya, idan ya maka addu'a bayan ka mutu a kabarinka, ai ya zama alheri. Ko bai ma komai ba, ko kowa ya manta da kai, ɗanka ai ya je kabarinka ya ce ga kabarin babana nan, bari ne masa addu'a. Ko kowa ya ƙi kulawa da kai, ya ƙi taimakonka a duniya, to ai ɗanka kam dolanka ne, dolansa ne kai. Dole ya nemi me zai baka ka ci, dole ya nemi ya zai kula da kai, dole ya nemi ya zai taimaka maka. Da ɗa ne ake samun rufin asiri lokacin da shekaru suka yi yawa, mutum ya gaji, ɗanka ya ɗauki nauyinka ko ɗanki ya ɗauki nauyinki. Nawa nawa ne cikin hajiyoyinmu da 'ya'yansu ne maza suka biya musu ko 'ya'yansu mata suka biya musu kuɗin umara suka je aikin hajji? Ashe a cikin 'ya'ya akwai albarka. Wataƙila yanzu mutum har ya gama rayuwarsa, a lokacin da yake rayuwa a yanzu dai bai samu kuɗin ya je umara ko aikin hajji ba, sai Allah ya yi wa ɗansa arziki, yana raye bai mutu ba, sai ya ce baba bari in kai ka aikin hajji, saboda uban bai taɓa zuwa ba. Ashe kun ga ɗa zai zama jin ƙai ga ubansa. Ɗa nawa yake kai ubansa masallacin juma'a bayan ya gaji? Ɗa nawa yake taimakawa mahaifinsa ya daina zuwa gona, ya ce baba ai yanzu ba sai ka je gona ba, tunda a baya ka je, yanzu mu ne za mu je. Ɗa kwanciyar hankali ne, kamar yadda kuma ɗa fitina ne idan ba a yi mai tarbiyya ta ƙwarai ba. Wani bawan Allah yana faɗa cewa shi ka alhamdulillah dangane da 'ya'ya da Allah ba shi. 'Ya'yansa sun gina masa gida wanda kudinsa ba zai iya gina masa ba. 'Ya'yansa sun biya masa kujera wanda shi a sana'arsa, a nomansa ba zai iya zuwa ba. Sun kai shi Makka, sun ba shi abincin da da a karan kansa ne bai isa ya ci wannan abincin ba. Sun yi masa hidimar da da shi a karan kansa ne bai isa ba. Kai, ta dalilin 'ya'yansa Ya rufa wasu asiri. Ashe akwai a cikin 'ya'ya akwai albarka, musamman idan Allah ya zamanto ya yi maka arziki ka samu ɗa mai ilimi ko ɗa mawadaci wanda yake taimakon mutane. Ɗa da yake taimakawa mutane alheri ne ga iyayen shi. Ɗanka guda ɗaya sai zama shugaban ƙasa, sai zama gwamna, sai zama sarki, sai zama babban malami, ya taimaki mutane. Wataƙila a lokacin kana kabari kana kwance. Ashe yana da kyau idan mutane sun yi aure su bari su haifi 'ya'ya, kamar yadda Imam Ghazali yake faɗa, yana da cikin fa'idar aure samun 'ya'ya. To amma yanzu Allah ya kawo lokacin da ba a son 'ya'ya malam, ba a son 'ya'ya yanzu, ba a son 'ya'ya. Wani cewa yake sun masa yawa. Da yawa a cikin ma'aurata wanda yanzu ba sa so su haihu, sai a je a ninki mace, sai a je a soka mata allura, sai a je a ɗaure mahaifarta, wata ma a cire mahaifar, saboda jin tsoron talauci da kuma ainihin mummunan nufi da munana zato wa Allah tabaraka ta'ala. Kashe yaya, akwai masu zubar da cikin ma in an haifi ɗan, ko in za a haifi ɗan sai a zubar da ciki, da zarar ta ɗauki ciki sai a je sai a sa ta je ta shekar da shi. Akwai matar da ta kira ta ce suna ta rikici da mai gidanta, ta ɗauki ciki ya ce sai ta zubar. Na ce kar ki zubar, me ya faru? Ta ce wallahi ɗana ɗaya a duniya malam, ya ce shi daga wannan ɗayan ya isa. Na ce ki gaya mai idan baya sa haihuwa ya je a fiɗiye shi, ba sai je asibiti ba a fiɗiye shi. In an fiɗiye shi ai shi ne bai zai haihu ba. Amma wai kina da ciki yanzu ya ce ki je ki zubar saboda mutuwar zuciya da son zuciya da rashin tsoron Allah, kada ki zubar, kar ki wa miji biyayya a wannan. Da haka Allah ya yi mana bayani a cikin Alƙur'ani, ɗabi'ar wasu mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda 'ya'yan ma gaba ɗaya ba sa so. Allah ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. A wata ayar Allah ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Ku daina kashe 'ya'yanku saboda jin tsoron talauci. Me kashewa? A murɗe mahaifa. Me kashewa? A hana mace haihuwa, a zubar da ciki, a toshe mata mahaifa saboda jin tsoron talauci ko kuma saboda ana cikin talauci. A ai mu yanzu kuɗin makarantar yara ma wahala ne, ai ba a yi masu kaza ba, ka zo ka haifi yaran nan kai kaza. Shi kuma idan ka lissafa watakila a gidansu shine na 27, amma ya toshe matarsa ya hana ta haihuwa. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Akwai matar da ta zo suka yi tafiya da 'yan 'ya'yan nata da suka haifa, ta ɗebe su a mota mai gida, gaba ɗaya suka yi haɗari suka mutu. Kuma Allah ya bar uwar ya bar uban, amma yaran duk suka mutu, sai na goyi kawai aka bar musu. Da kanta zo take cin malam kaga da na biye maganar kar a haihu, kar a ci gaba da haihuwan nan, da na yi asara. Na ce ki roƙi Allah, Allah zai maida miki wanda ki rasa. Duk suka faɗi suka mutu a mota. To Allah ya ce ku daina kashe yayanku saboda tsoron talauci ko saboda kuna cikin talauci. Na hannu narzuquhum wa iyyakum, mu muke azurta 'ya'yan da ku. Duk ɗan da ka gan shi wallahi tallahi arzikinsa a hannun Allah ne. Allah kawai ya wakilta uban ne yake bashi arzikin ya ba wa ɗan. Abinda zai tabbatar muku da wannan shine idan uban ya mutu ai ɗan zai rayu. Da haka 'ya'yanmu mu wakilai ne kawai da muke ciyar da su, muke ɗaukan nauyinsu, amma arzikinsu a hannun Allah yake. Sannan Imam Al-Ghazali ya ce akwai karya sha'awa. Ɗan adam Allah ya yi shi da sha'awa. Kafin wannan akwai masu ƙin 'ya'ya mata, su kuma ba 'ya'ya mazan ne ba sa so ba, a'a ba 'ya'yan ne ba sa so ba, su kuma 'ya'ya mata ne ba sa so. Allah ce wa idza bushira ahaduhum bil untha Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Idan aka yi wa ɗaya daga cikin su bishara da an haifa masa ya mace, sai ya yi ni yana cikin ɓacin rai da baƙin ciki da damuwa. Me matsalar shine kawai matarsa don me yasa za ta haifa masa ya mace? Shine wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi. Har ɓuya yake yi, ɓuya ɓuya. Idan ya ga mutane sai ya rinka ɓuya, wai yayi abun kunya, wai ya haifa masa ya mace. Ya riƙe wannan yar a bisa wulakanci ne da tozarta, ko ya je binne ta. Shi yasa a da a tarihi zuwa suke suna binne yaya mata. Idan kin ga mai gidanki yana ƙin yaya mata, in kin ga mai gidanki yana ƙin yaya mata, to yana koyi ne da lokaci na jahiliya da suke fada da yaya mata. A da a lokacin jahiliya sai a haifa mutum ya mace, sai ya bari ta tasa ta fara wayo shekara 6, 7, 8, sai ya ɗauke ta kamar da wasa ya tafi da ita wajen gari, sai ya je tona rami, wallahi sai ya jefa ta. Yana mata wasa yana tura mata ƙasa, yana mata wasa yana tura mata ƙasa, har ƙasar nan ta shaƙe ta, ta binne ta gaba ɗaya. Shine Allah ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Al mau'uda ita ce yadda aka haife ta ba ta da laifi, kawai aka je aka tona rami aka binne ta. Wani matarsa ta haihu, to 'ya'ya mata take haifa, ya buga mata waya, ta ce mai gida albishir, ya ce goro, ta ce na haihu, ya ce Allah sa dai bakin mana tsiyar ba. Me tsiyar? Wai ta haifi mace. Tana cewa mace ta haifa ya kashe waya. Wani kuma bugawa yake tambaya, ɗan kwali ne ko wando, hula ce ko kwaɗan kwali, hijabi ne ko wando, da istilahat mukhtalifa da mutane suke yi. Akwai matar da ta zo take gaya mun, take cewa malam mijina ya tsane ni baya sona. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi malam laifi na kawai ni 'ya'ya mata nake haifa. Na ce to sai ki gaya masa ai abin da matar Abu Jandal ta gaya masa. Wani mutum ne ana ce da shi Abu Jandal ko Abu Hamza, shi ma baya son 'ya'ya mata. Shi kam saboda ƙin 'ya'ya matansa ma sai ya daina zuwa yana kwana a gidan matarsa. Ya ce in ya kwana a gidanta za ta je ta haifi mace, sai ya daina zuwa. Shi ne take cewa mali abi jandalin la yatina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina wa innama nu'ti alladhi utina. Me ya samu Abu Jandal? Mijinta ne kenan. Wai me ya samu Abu Jandal? Baya zuwa ya kwana a gidanmu, sai ya je gidan makota. Abu Jandal haka yake, sai ya je gidan makota sai ya kwanta ita bacci, wai don saboda matarsa tana haifan yaya mata. Ta ce yau ai mu mata abinda aka muwa. Yanzu ni da nake muku wa'azi ina da yaya mata, ina da yaya maza, amma wallahi rashin fitina, rashin ɓatawa baba rai, rashin ji, ba ruwanka da mata. Zan iya ce muku ni 'ya'ya mata na, ni baran iya cewa ma ni na ɗauki tsumagiya na da ke wata ba wallahi. A iya tunani na an ɗauki tsumagiya yau in daki wata wai a cikin 'ya'yana mata, wallahi ban yi ba. Amma maza kam daga nan har isha'i zan gaya maka sau nawa na daka. Kashi dai na sha ba da kashi. Yanzu haka ina da dorina ta ba ɗaya ba ba biyu ba, sababbi kar na ɓoye su a ƙarƙashin gadona, don na bar su a fili sacewa za su yi. Saboda gyara. Yaron wannan zamani ɗa namiji sai da dorina. Amma wallahi ya mace da wahala ka dake ta, ba su da fitina, ga tausayin iyayensu. Za ku ga kullum suna ƙarƙashin iyayensu. In ya mace ne za ga kullum tana wajen mamanta, ko in ubanta ya ja ta a jiki kullum tana wajensa. Amma namiji in ya fita bal sai ka zo za ka rufe ƙofa kana neman sa baka same shi ba. Ko ya je ya taro maka rikici, ga shegen faɗuwa a jarabawa.
Ga shagen cin abinci. Wallahi nake gaya muku, amma 'ya'ya mata ba wannan problem ɗin. In kun lura, ko har da Ƙur'ani ne da riƙe karatu da kulawa, 'ya'ya mata a gida sun fi mai da hankali akan karatu. To bayan wannan ma, idan girma ya zo, mutum ya girma, bayan sun girma sun yi aure, ubansu ya girma, sun fi zuwa ziyara su gaida iyayensu. Wallahi 'ya'ya mata sun fi tausayin iyaye bayan sun yi aure. Yanzu idan ɗanka namiji ka gama gina shi, ka gama masa hidima da wahala, ba ka kai shi jami'a ya yi karatu ya samu certificate ba, ya fito ya samu aiki, ko ka sama masa aiki, wallahi idan ya tafi wani gari yana aiki, sai ku shekara 3 ba ga ɗanka namiji ba. Amma ba zai taɓa yiwuwa 'yarka mace wata shekara 2 ba ganta ba. Ai ko a Ingila ko a London take, wallahi sai ta aiki tikiti ta zo ta gaida mamanta da babanta. Amma ɗa namiji bai buga ma waya ma, in ba ka ci sa'a ba sai ce wallahi baba abubuwa sun yawa, sai ya kwashe kwanaki bai gira ka ba. Akwai wanda ma ya fi wata 6 ma bai ji muryar ubansa ba, ya fi shekara barkace bai taɓa ganin ubansa ba, yana can yana yawon duniya. Amma ba zai taɓa yiwa ya mace ta yi maka wannan ba. Da haka ashe akwai albarka a kan 'ya'ya mata. Kuma ku lura, jikoki ma na 'ya'ya mata sun fi shiga jiki. Wannan wani abu ne sananne. Da haka ku daina faɗa da samuwar 'ya'ya mata, ku yi addu'a Allah ya ba ku albarka cikin abin da kuka haifa. Duk mutumin da ya san me yake yi, idan matarsa ta tsuguna ta yi haihuwa sai ce alhamdulillah. Ai wani ya faɗa ce da ka haifi gwamna gwanda ka haifi matar gwamna, ko ba haka ba ne ba? Ku amsa mana kai. Haka wani ya faɗa ce da ka haifi gwamna gwanda ka haifi mai matar gwamna. Za ka sha hidima idan kai ne baban matar gwamna. Amma in kai ne baban gwamna kuma sai abin da Allah yi. Da ka haifi minista, wallahi gwanda ka haifi matar minista. Da ka haifi ambasada, wallahi gwanda ka haifi matar ambasada. Dan za ta yi maka hidimar da in ambasadan ka haifa wallahi ba zai maka ba. Wannan wani abu ne sananne, ba wani abu ne ɓoyayye ba. Da haka 'ya'ya mata da Allah ya ba mu, Allah ya musu albarka. Kuma duk abin da ake so 'ya mace ta yi za ta yi. A ba ta ilimi, a ba ta karatu, a ba ta tarbiyya, za ta kula da kanta, ta kula da 'ya'yanta, ta kula da mai gidanta, ta kula da iyayenta. Wannan gaba tana da muhimmanci. Abinda zan tsaya akan saboda yanayi na lokaci, matsaloli na aure. Mun faɗi amfanin aure da fa'idar aure. To aure yana da matsaloli wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Zan fara da ɓangaren maza a gurguje. Daga cikin mushkiloli da damuwar da take damu wani al'umma a yau akan harkar aure, akwai rashin kulawa da iyali. Rashin kulawa da iyali. Mutum ya zo ya aure amma ba zai ɗauki nauyin iyalinsa ba. Amarya, wannan zancen bai shafe ki ba, don ke ka yanzu zaki cire banki a hannun ango. Sai dai mu miki addu'a Allah taimake ki bayan shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10, Allah ya sa yadda ake kula da ke kina amarya haka za a ci gaba da kula da ke bayan kin shekara 10, kin zama mama kenan. To da yawa ana samun mushkila na rashin kulawa da gida, rashin ba da wadataccen abinci, rashin kulawa da lafiyar mata, rashin kulawa da kwantar musu da hankali, rayuwa ta yau da gobe, da hakki na auratayya, da rashin adalci na maza, da nuna bambanci tsakanin wance da wance. Dole matsaloli ne. Jiya nake gaya wa, yau kai nake gaya wa iyalina, na ce ni dai a iya shekaran nan ba zan iya tuna akwai wata rana guda ɗaya da mace bata kira ni ta ce tana da matsala da mijinta ba. Wallahi azimu, kullum ne, ba ranar banza, kullum sai mata sun kira ni dai a iya wayata, da wanda ma banda na WhatsApp, banda na Facebook Messenger, banda na waye, Waya, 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 malam ka taimaka min. Wata tana kuka akan mai gidanta, larurori, damuwowi. Wata mijin ne ba lafiya, ita kuma ta matsu ta damu ya sauƙaƙa mata ta tafi ta je ta yi aure, saboda mai shekaru ne ita kuma mai ƙarancin shekaru. Kamar yanzu abin da ake yi ai, sai a ɗauki yarinya ƙarama mai ƙarancin shekaru sai a bawa mai shekaru da yawa, sai ya zo ciwo ya kama shi, ba zai iya kula da ita ba. Ita kuma lokacin take ganiyar shekarunta, wannan babu fikiwa ciki. Da yana da lafiya, da yana iya kulawa da ita, to da wannan yayi ba laifi. Amma ba lalle ne yana da wadatacciyar lafiyar da zai kula da matar ba. Duk wanda ya zo ya haɗa gudun doki da kaza, ya ɗaura kaza a bayan doki, ya ce su je su yi gudu, ai ya cutar da kazan nan. So iyaye ya kamata kula da wannan. Da kuma matsala ta waya. Yau mata suna kuka da mazajensu dangane da larurar waya. Waya ta zama miki kishiya hajiya. Bai miki kishiya ba, amma ga kishiyar ki nan. Kullum mai gida idan ya koma gida, dama haka ake yi, ana cin abinci ana haka, ana ta dariya. Ga ta ita kuma uwar gida koma amarya ta yi kwalliya ta yi ado tana gefe. Yau waye zai kula da ke? Wallahi wannan wayar ta fiki wallahi a wajensa. Dan yadda yake kallon wannan wayar wallahi baya kallon ki. Gazal ɗin banza, jan bakin iska da kika saka, kin fesa turare na banza, wannan wayar ita ce. Shi yasa wata mata mai dabara, da zarar mai gidanta ya dawo sai ta ce mai gida bari a sa maka caji. Ashe ba caji take sawa ba, zuwa take ta kashe wayar sai ta jona ta, sai ta zo su zauna su yi ta hira. Amma in jarababbe ne zai ce a'a kawo mun cajin nan gurin. Yawanci masu gidaje da power bank ɗin su suke tafiya, ko idan ya zo zai ci tuwansa sai ya ce jawo min socket nan gurin. Saboda waya ta ɗauki hankalinsu. Akwai matar da ta ce wallahi nakan zauna har ƙarfe 2 dare ina jiransa bai gama duba wayarsa ba. Wannan barkace yake faruwa, zalunci, cutarwa, ha'inci na ainihin me, na ainihin wasu daga cikin mazaje. Don Allah ya kamata ku ji tsoron Allah mazaje, ku kyautata wa matanku, ku kimanta su, ku mutunta su. Bayan matsala waya, akwai matsala na rashin daidaito, daidaita tsakanin masu wato abokanan zaman. Wani ƙarara yake nuna a rashin adalci tsakanin matan shi, ya fifita waccan akan waccan. Akwai matar da take cewa yana dawowa gida sai ya ce hajiya wance, matansa uku, wacce ta amsa wacce ya kira ta sai ya ce ke ce da girki. Mai girkin ba ta je ta yi abincin ta yi kwalliya ta yi ado tana jira. Wai ashe shi mai gida idan ya dawo sai wacce ya zaɓa a ɗakin ta zai kwana. Wallahi duk a ƙasan nan Hausa Fulani suna wani abin, kuma ba ya sa tambaye shi ba. Akwai wanda in tafiya zai yi kawai da ya zo sai ce hajiya wance kawo fasfot ɗinki, sai wacce ya zaɓa. Wannan zalunci ne, wannan cutarwa ne, wannan ha'inci ne. Kuma duk wanda ya wannan wallahi sai an yi wa 'ya'yansa mata, kana raye ko bayan ka mutu. Gaba ta biyun ƙarshe ita ce matsalolin aure da ya shafi mata. Zan irgo muku su a gurguje saboda rashin lokaci, ba zan iya dogon sharhi ba. Aure albarka ne, mata albarka ne, ana son ku, ana murna idan an aure ku. Amma gaskiya kuna gana mutane azaba a cikin gidaje, sai dai wanda Allah ya kuɓutar. Da yawa daga cikin mata ba a jin daɗin zama da su, halin su bai da kyau. Ko yau ɗin nan akwai mutumin da ya kira ni a wata jiha, yake mun kuka akan matarsa, ya ce matan shi, ya ce malam Allah ya rufa mun asiri, duka mata na gidansu daban-daban, na gina musu gidaje kuma ba a kusa suke ba, amma wallahi malam fada tsakaninsu kamar annabi da kafiri.
Babu zaman lafiya. Ya ce malam, ba sa magana da junansu, sun hana 'ya'yansu zumunci. Malam, sun rena ni, idan na faɗa ba sa bi, in na ce a bari ba za a bari ba. Ya ce hatta 'ya'yana sun gane, sun ce baba dama haka aure yake? Wani 'ya'yansa suke gaya masa wallahi, baba dama haka aure yake? Baba mama haka take dama? Wallahi wani ɗan sai da ya nemi gudun hijira, ya ce babansa ya canja mai gida, ba zai iya zama da uwarsa yadda ya ga abin da take uban shi ba. Wallahi duk matar da ta je ta azabtar da mai gidanta har 'ya'yanta suka gani, wallahi ta yi asara. Ina gaya muku wannan ku ji da kyau, babban baki da wasali, akwai marasa kirki a cikin ku. Azaba azaba. Wallahi akwai mutumin da yake ce mun, ya ce malam, matata yadda ka san ba ma gujiya, in na mata laifi a shar take tuku dan abu kazanka sai na ci kazanka. Nace ta zage ka, ce wu zagi kai, zage shi take tas. Ba jin kunya, ba sanin hakkin shari'a. Akwai wanda ya ce wallahi da na yi kwanar gidana sai gabana ya rinka faɗuwa rakakaf rakakaf rakakaf, ya ce saboda bala'in da zan girba. Wani ya ce in ka dawo, ka dawo da wuri, ni ban ma gama shirya ba ka dawo. Ya ce in kuma ka makara sai a mai gatsine, ai tsaki, sai yanzu ma za ka dawo, ai ni baiwa ce kame da ini, ai ni baka ma kaza kaza ba. Wallahi idan an gaya ma maganganun da mata ke gaya wa mazajen su za ka yi mamaki. To akwai wanda duka ma take duka, da ya mata laifi kashi take bashi. Ka kiyaye kai da baka yi aure ba, in ka je ka ɗauko mai duka wallahi malam sai ta karya ƙashinka. Shi yasa aka ce duk wanda zai auri mace ya ƙoƙari ya samu mai ɗan sauƙi sauƙin sha'ani. Kar ka je ka ɗebo kayan da ya fi ka nauyi wanda ba za ta murƙusu ba. Dan akwai matar da wallahi tallahi in ta rufe ƙofa ba kai saka buɗe ba. In ta riƙe abu ta tokare ƙofa, ki bani guri in wuce, wallahi bai sai ture ba. Har duka suna yi, duka mace ta sa hannu ta mari mijinta, ta ɗauki abin duka ta buga masa. Wannan mutumin ya faɗa ya ce wallahi yau sau nawa tana ɗaukan makami tana yin kaina. Duka wannan halin ku ne mata. Amma duk matar da ta samu dama take dukan mijinta, fulawa ta samu. In Allah ya haɗa ta da mai ƙarfi to sai dai a ji jiki. Da haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye ga baƙin kishi. Kishi na a'udhu billahi. Kishi yana kashe auren iyayena mata. Kishi yana sa miji ya rena ki. Kishi yakan sa miji ya ga baya son ki. Kishi yakan sa miji ya ji yana kyamar ki, duk kwalliyar ki sai ga bai son ki saboda zazzafan kishin ki. Wata ta ce wa mijinta wallahi idan kai aure sai na bunka wa kaina ashana. Ashana hajiya ta ce hadda fetur. Wata mijinta ya zo yana neman aure, a waya ta gane cewa yana neman aure har an sa lokaci kaza kaza. Sai ta ɗauko kwalbar fiya-fiya maganin sauro da ya kawo, ana ta kiki kiki kiki, ta buɗe baki ha za ta zuba, na karkisha karkisha karkisha. Wallahi malam ya ce da ƙyar na ƙwace shi a hannunta. Ita za ta sha fiya-fiya ta kashe kanta saboda kishiya. Akwai wanda ta bunka masa wuta, yadda ka san ana zuba wa bola wuta, wallahi azimu a haka ta bunka masa wuta saboda kawai ya ce zai ƙara aure. Wai iyayena mata, wai ina kuke so ku je ne? Wai iyayena mata, wannan zafin kishi fa aina tazhabun? Nana Aisha ta yi kishi, amma ba irin bakin kishin ku ba. Akwai matar da ta zuba wa ɗan mijinta shinkafar bera, ɗan mijinta ɗan kishiyarta, ta zuba mai abinci, ta ɗauko maganin da ake sa wa bera a kashe shi ta zuba yaron, kuma haka ya mutu. Wannan ba daidai ba ne.
Ko a sa wa ɗan miji wutar lantarki, a jona masa wutar lantarki sai ya mutu. Ɗan kishiya duk ana yi. Da haka ya kamata ku ji tsoron Allah. Daga cikin matsaloli da ake samu na zama auratayya, rashin amana. Mata suna yaudarar mazajensu da wannan wayar. Yau duk mutumin da ya yi aure ya sayo wa matarsa wannan waya, to ina ba da shawara ya sa ido ya kula da ita, ya bibice ta man to man. Saboda wallahi in ba ka ci sa'a ba, ba kai kaɗai ba ne mijin. A nan tana da wasu mazan. Akwai matan da da yawa a nan suke ɗauki kewa saboda mijin ya sai mata waya, bari ta yi amfani da wannan. Ina jan hankalin amarya, ki ji tsoron Allah dangane da wannan wayar. Kada waya ta rinka ɗauke muku hankali ku daina kulawa da mazanku. Mai gida ya dawo, hajiya ina gajiya, shine zai gaishe ta ba. Matan zamani kenan, matan indomi da taliyar wane ne ake cewa, ba ladabi ba biyayya. Shi zai gaishe ta amma tana duba waya sanda dawowa, tana duba waya saboda ta shiga group ɗin ƙawaye, ba ta da lokacinsa. Ga chatin da maza da ba nata ba. Yau maza suna kuka da mata suna chatin da wasu maza wanda ba nasu ba. Ka ga mace ba ta son mijinta ya ga wayarta. Da ya dawo, ka dawo ne, sanda dawowa, sanda dawowa, sanda dawowa. Ta ɓoye saboda Allah ya san tsiyar da take a cikin wayar. Da haka ba laifi ba ne a shari'a lokaci bayan lokaci don kula da tarbiyyar matarka ka rinka karɓar wayarta kana dubawa. In ba haka ba wallahi ko ba ta yi alaƙa da mazaje ba, za ta yi alaƙa da muggan ƙawaye. Yanzu akwai ƙungiyoyi na mata na tsiya, ƙungiyoyi na mata masu cutar da auren mata, ƙungiyoyin mata da suke canja wa ƙananan mata tunani. Yanzu ko kwanaki da aka yi ta nunowa mata suna ta rawa, suna ta rawa ɗin nan, suna kunna waya suna rawa ana yaɗawa, aka ce ai wata ƙungiya ce suka shiga yi. Wata mata ta kira ni take cewa malam don Allah ku rinka yin wa'azi wa mata, akwai fa muggan ƙungiyoyi na mata maza ba sani ba. Akwai inda da tsirara ake shiga, group WhatsApp ne, kowa za ta yi tsirara ne ta nuna hotonta, wai ta nuna ina ne wajen rauni, wai a duba mata gangan jikinta inda ya kamata ta gyara, ki gyara hancinki, ki gyara bakinki, nan gun a makogoranki ya fada, kashi ya fito a nan, a'a daɗa fidda shi, a'a a rinka shafa masa kaza, waye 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 da sauransu. Wallahi malam ta kai ga lalacewar wannan al'umma yau, mata sukan iya ɗaukan hoton al'aurarsu su je su aika 'yan uwansu mata. Chatin chatin da mata na banza, chatin chatin da ƙawayen miji. Akwai wanda aka kama tana soyayya da abokin mijinta, mayaudariya maciya amana. Kai ma kuma da yake diga ne baka da wayo, ka rinka ɗaukan abokinka kana haɗa shi da matanka, ashe soyayya suke yi. Duka wannan cin amana ne na mata, ƙarerayi duka da wannan. Wani bawan Allah ya ce, ta ce za ta je unguwa, ya ce to ina za ki je? Ta ce wuri kaza. Ta kama hanya ta tafi. Wannan na gaya muku yaudaran mata kenan. A tambayi unguwa za a je unguwar gabar, sai a tarar da ita a unguwar arewa. Mun ga ba alaƙa tsakanin gabar da arewa. Ya buga waya, kin tafi ne? Eh na tafi. Abokinsa yana dawowa sai ce, ya na ganka anan? Ya ce ya aka yi? Ya ce ai yanzu na baro matarka a unguwa kaza wajen kasuwa wajen suwa ne. Ya ce wancan? Ya ce wallahi. Ya ce tana fa wannan unguwar gabar. Ya ce wallahi ba can ta je ba, yanzu na ganta kuma sai da muka gaisa da ita. Ya ɗauki waya, halo, kina ina ne? Ta ce ina inda ka ce, inda na ce maka zan je. Sai ya je wurin, ya ce gani na zo. Ta ce ina zuwa. Ki fito mana. Ya ce ta ce ina zuwa ai. Tana can wata duniya daban. Yanzu malam mata in ta ce maka za ta je gabar, to ka nemo ta a bangon duniya na yamma.
Saboda tsabar cin amana da rashin alkawari. Ga satar kayan miji, sata kamar gafiyoyi da beraye. Ga caji aljihun miji. Duk wanda yake barin ɗan canjin san baya kula, da ka dawo sai a ce bari a rataya maka rigar anga, ba rataya ba, rataye ka za ta yi. Bai da kyau. Ga ɗiban kayan miji a je a kai gida. Akwai mata ɓarayi, ta ɗebi miji kayan miji ta sayar, ko ta kai wa wata ƙanwarta can, ko wata yatta can. A ɗiban maka taliya baka sani ba, a ɗiban maka shinkafa baka sani ba, a tsiyayi man gyaɗanka baka sani ba. Wallahi samari, ina gaya muku, duk sai kun shirya wannan, wallahi tallahi, a gidanku. Shi yasa ba laifi mutum ya sa kyamara ɗin nan da take kula da al'amura a gidansa. Ai ƙwarai da gaske, a kafa kyamara sosai. Kuma duk nan da zaka sa kyamarar, ka bari sai ta tafi suna, ta tafi unguwa, sai ka je ka sa sussuka maka. Ka kai kyamara ɗaya suto ɗinka, ka kai ɗaya kicin ɗinka, ka kai kyamara ɗaya hanyar ƙofar gida. Duk abin da ta ƙullo za ta fita da shi za a ganta. Ka kai ɗaya kuma ƙofar ɗakinka saboda jido. Ka san gafiya akwai jido. Wannan duk ba laifi ba ne. Maza suna kuka da wannan. Wani ya ce ya je ya sayo kayansa a Saudiya masu tsada, sai ya ajiye. Ha, ya manta da su ma wajen shekara ɗaya, shekara biyu. Ya ɗaga kansa sai ya duba, sai ya ga bai ga kayan ba. Kaya ne ko masu tsada, irin su zannuwan gado, irin su bargon nan masu tsada. Sai ya ce, "Wance?" Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ina kayana?" Ta ce, "Kamar ya kayanka?" Ya ce, "Kayana da yake a nan kan durowa, wardrobe da na ajiye, da na je umra shekara kaza na ajiye." "Ai daman kana so ne?" Ya ce, "A in ba na so ai bola zan kai su je ajiye. Ina kika kai su?" Ta ce, "Mamana ne ta zo ta ce in ba ta za ta je ta sai da su." Da haka ta ɗebi kayan ta ba mamanta. Ya ce, "Ko wallahi ki je ki gaya tsohuwar ki sai ta biya. Ba wani maganar sarakuta tsakanina da ita, tun da ɓarauniya ce." Aka yi ta tafka rikici. Hajiya ya aka yi? Da aka je aka yi hajiya magana, "Aikin banza, na baka ya ma ballanta na bargo, na baka ya ma kaza kaza kaza." Sai ta mai da abu faɗa. Hajiya, kin yi sata, ki ji tsoron Allah, ki daina zuwa gidan miji kina sata. Da nan nake so na tsaya akan surukai da suke addaban mazaje, surukai masu addaban mazaje, surukai musamman mata. Wani mai gida yake cewa, "Ni dai abin sai dai haƙuri." Ya ce, "Wallahi malam, duk ranar da na dawo sai in tarar da surukata, uwar matata, akan tirisita a falona, ta ɗora ɗaya kafa ɗaya haka tana abin nan, an zuba mata abinci tana ci. Ka dawo ne san da dawowa." Ya ce, "Malam, duk ta takura mun, na rasa yadda zan yi. Kuma kullum yadda ka san hamsu salawati, wallahi sai ta zo." Na ce, "Lalle ka samu surika mai kulawa." Ya ce, "Malam, abu akwai takurawa." Na ce, "Bayani za ka mata ta gane, ka ce, 'Hajiya, don Allah ɗan ɗaga min ƙafa.'" Ko laifi ne mutumina? Ai daidai ne ko? Akwai takurawa a ciki. Abu na ƙarshe da nake so ne kira gare shi ga amarya, ina baki shawara ki kula da abubuwa kamar haka, tunda kin zo wurin wannan walima, a kansa za mu rufe. Ya kamata duk amarya ta zama mai haƙuri, amarya ta zama mai dangana, amarya ta zama mai kai zuciya nesa. Duk inda aka yi wannan soyayyar, ina ƙaunarka, ina son ka, kamar na jefa ka a cikin kwalba, ina maka kaza, ina maka kaza, wallahi da an shigo aure fa sai an yi haƙuri. Iyayenmu da kakanni suna faɗa cewa wai da aka zo za a kawo amarya, sai aka zo aka tarar ana ta faɗa a bakin ƙofar amarya da soyayya da haƙuri. Soyayya ta ce, "Ni zan shigar da amarya ciki." Haƙuri ya tare ƙofa ya ce, "Wallahi ba a isa ba, ni zan shigar da ita." Sai aka zo aka tarar an kasa shigar da amarya, ana ta faɗa tsakanin soyayya da me da haƙuri. Sai wani mai hikima ya zo ya ce, "A'a, Ke soyayya ki yi haƙuri. Ka ji fa? Ke soyayya ki yi haƙuri. Haƙuri ya shigar da amarya ɗaki. Saboda duk soyayyar da ake tsakanin miji da mata, idan babu haƙuri auren baya daɗewa. Yanzu ko ɗin nan wannan yarinyar da ta yi aure, dukan ku ce ke to Allah ba da haƙuri, ko ba ku ce faɗa ba? Ko cewa ku yi Allah ba da soyayya? A'a, Allah ba da haƙuri. Ai soyayya kan an riga an yi, da ta gaskiya da ta ƙarya dai an yi ta tunda an ɗaura aure yau. Kenan wajibi ne ku gaya wa 'ya'yanku zama masu haƙuri, musamman a irin wannan zamani da yake da wahalar sha'ani. Sannan tsafta, iyayena mata, babban abin da yake kuɓutar da mace a wajen mijinta samu matsayi da daraja har ya riƙe ta hannu biyu, akwai tsafta. Ƙazanta kuma tana kashe aure. Wata baiwa Allah cikin tabi'ai, Ummu Hakim ko tabi'i tabi'ina, take yi wa ‘yarta wasiya za ta aure da ita, ta ce ki gane me mijinki yake so, ƙanshin mijinki, ƙanshin da mijinki yake so, ki neme shi ki samar da shi a gidanki. Yana son ƙanshin turare, nemi turaren da yake so, ki nemo ki bashi ki shafa masa. Yana son turaren wuta, yana son ƙanshin kaza, kin fesa wani abu a ɗaki ya ce ya ji daɗin ƙanshin nan, to ki rubuta ki ajiye wannan abin da ya ce ya ji daɗin ƙanshin nan, shi za ki rinka fesa mai, kina canja masa. Sannan ta ce mata a jikinki karki yadda mijinki ya sa hancinsa a jikinki ya ji wari. Duk matar da ta kuskura mijinta ya sa hancinsa a jikinta ya ji wani wari, to darajarsa sai ta ragu a idan mijin. Kula da gashi, kula da farce, kula da dukkan guri da zai iya sa wa mace ƙazanta. Ki kula da tsaftar ɗakinki, amarya, ki kula da tsaftar kicin ɗinki. A yau matan Bahaushe akwai wanda ba za ka iya shiga kicin ɗinta ba. Daddawa, kuka, tattasai da tumatur, yalan bello da gauta da wace tsiya ne, wani ƙashin miya da ya fara lalacewa, wata tsiya da man gyaɗa da manja, ga kananzir an hada, ga gari, ga yakuwa, ga kuka, ga kubewa, ga wane ne, ga warin takalmi, ga wata jaraba, ga wani bala'i, duk ba abin da babu a cikin kicin ɗinta gaba ɗaya. Yaya miji zai ji sha'awar cin abincinki? Ki kula da toilet ɗinki. Toilet, a nan ake gane kimar mace, toilet ɗinta. Ku rinka barin toilet yara suna ɓata shi, musamman da Allah ya jarabe ta 'ya'ya. Ki yi ƙoƙari ki raba 'ya'yanki da toilet ɗin mai gidanki, ki ba su nasu daban, saboda yaro ba ruwansa da tsafta. Ki kula, ƙazanta ba ta da daɗi. Wani mai gida ya dawo, gudawa ta koro shi, ya tafi a guje yana ba ni guri, ba ni guri, ki gani, ba ni guri. Ya shiga toilet, yana zuwa sai ya je tarar da kaya a jibge a cikin gurin ajiyar. Ai kun san wajen ajiyar ko? Wannan farin abin da ake zama a kansa. Ya same shi a nake a cike lakakaf. Ya ce wayo, ta ce dan Allah jira ni, dan Allah jira ni. Shi kuma gudawa ta kama shi kamar yayi a wando. Ashe wai ita ce ta je ta zuba, ba ta yi fuloshin ba saboda ta san mai gidan baya nan. A hajiya, wannan tonan asiri, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Dan Allah ku kiyaye. Wani ya zo ya tarar da warin takalmi akan gadansa. Duba gadon miji fa, gado gado mai daraja, duba shimfiɗa gadon miji, amma wallahi warin takalman yara ya samu, saboda ballagazar mata ce ba ta da kulawa. Dan Allah ku kula. Muna fatan Allah ba da lafiya da zaman lafiya. Ki girmama iyayensa, ki girmama abokanansa, ki girmama duk abin da yake so. Kai ma miji ka zama mai amana, ka riƙe matarka hannu biyu, ka zama mai haƙuri, ka zama mai ɗaukar nauyi, ka zama mai ilmantar da matarka, ka bata ilimi ko ka kai ta makaranta ta yi karatu. Sannan kuma ka tausaya mata idan ba ta da lafiya, ka kai ta asibiti. Idan ta shiga damuwa, ka faranta mata rai. In ranta ya ɓaci, ka kwantar mata da hankali. Idan tana jin yunwa, ka bata abinci ta sha ta ci. In tana son abin sha, ka bata ta sha. Ka gyara mata wurin zama, ka kula da ita. Addini ya ce a kula da mata, a tsare mutuncinsu, a tsare darajarsu. Saboda yanayi na lokaci zan dakata nan insha Allah. Abinda na faɗa ne dai, Allah shi mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Allah Ubangiji ya yi mana. Dukkan mu gaba ɗaya muna addu'a Allah ya ba da albarka a wannan aure, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ta gari, Allah Ubangiji ya yalwata arzikinsu, Allah Ubangiji ya ba su haƙuri da dangana. Mu da muka shaida wannan taro Na wannan walima, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.